Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, akramakallah, masu bibiyan mu za su so ka bayyana musu sunanka.
To ni sunana Munir Adam Koza.
So Maulana, me zaka ce akan wannan babban rashi da muka yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma na'am.
Ai abin da za a iya faɗa, harshe ba zai iya abbara abin da zuciya take ba. A rayuwar Shehi radiyallahu anhu gabaki ɗayanta darasi ne kuma alkhairi ne. To wafatin Shehi ma darasi ne kuma alkhairi ne. Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim yana cewa wal maut la yadurru man qad sa'ida bal huwa rahatu liman qad rashada. Ita mutuwa ba ta taɓa cutar da Sa'idi ba. A'a, sai dai a ce ta ba Sa'idi hutu. So da haka za mu ɗauka wafatin Shehu radiyallahu anhu ciratuwa ne daga wani alam zuwa wani alam. To sai dai abin da yake faruwa shine duk alam ɗin da Shehu ya baro, to alam ɗin yana cikin raɗaɗi da damuwa na yayi asarar wani mutum irin Shehu radiyallahu anhu. Kamar yadda kuma alam ɗin da ya shigo, to wancan alam ɗin yana murna, yana farin ciki ya samu wani mutum irin Shehu radiyallahu anhu. Dan haka yanzu shi a wurin Shehu radiyallahu anhu, da zaman shi a nan da zaman shi a can ba wani bambanci ba ne. In ma da bambancin, to zaman shi a can, tunda can hutu ne, nan an gama assignment, can hutu ne. Amma damuwan tamu ce, da za a iya fansa a tara duk Najeriya, wallahi wallahi a tara Najeriya a miƙa ire-iren mu, a miƙa a ce mu mu tafi, Shehu ya zauna, kowa zai amsa cikin farin ciki da jin daɗi da alfaharin cewa mun zama fansa shehi. Amma Allah bai tsara haka ba. Kuma ko shehin aka ce ya bar shi cikin mu da a ɗauke shi zuwa can arrafiqul a'la, zai zaɓi can. Saboda haka muna ce shehi murna da samun haɗuwan shi da masoya, al-yawma nalqal ahibba Muhammadin wa sahaba. Amma mu kan muna cikin musiba. Allah ya ba mu ladan jure wannan musiba. Rayuwar Shehu radiyallahu anhu dukkan ta darasi ne. An rayu a dunkule, zan iya cewa an rayu tun daga ƙuruciya har wafati cikin hidiman addini, cikin neman yardan Allah, cikin soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikin riƙo da sunnar manzon Allah, cikin gina al'umma. Duk abin da ake nema wani bawa mai alhurma ya aikata, Shehu ya aikata. Saboda haka ba abin da za mu faɗa wa junanmu sai muna yi wa juna ta'aziyya, kuma mu san cewa wannan rashi rashin mu ne ga baki ɗaya. Allah ya ba mu ladan wannan musiba, Allah ya ƙara mu shehi yarda da kusanci da albarkar manzon Allah.
Na'am Maulana, ƴan uwa za su so su ji wani irin darussa ne suke cikin rayuwar Maulana Sheikh.
Wallahi darussa suna da yawa, amma dai akwai wata ɗabi'a guda biyu wadda duk wanda yake da ita zai nasara, duk wanda ya rasa ta sai ya kaskanta. To ka zo ka koye ta wurin Shehu radiyallahu anhu, shine ɗabi'ar rashin kwaɗai da rashin tsoro. Dan duk wanda kaga ya wulaƙanta, to yana da ɗayan biyun nan ne, ko yana da kwaɗai ko yana da tsoro. Saboda haka idan muka koyi rayuwar Shehu a wannan kaɗai, to mun samu babban guzuri duniyar ukhra. Wato Shehu radiyallahu in duk duniya ta kace, duk duniyar nan in ta kace, sai ka taɓa addinin Allah, ka taɓa janabin manzon Allah, ka taɓa ɗariƙan Shehu Tijani, ka taɓa ɗariƙan Shehu Ibrahim, zai ce Allah wadanka da kai da abin da kake da shi, bana buƙatan ku, ku dawo wa Allah in kana so mu shirya. Sannan idan duk ƙarfin duniya naka ne, Shehu bai taɓa tsayawa gaban wani ƙarfin da ya bashi tsoro ya kasa faɗar gaskiya ba. So da haka kaga wannan duk abubuwan da zaka faɗa, wallahi ni a wurina bai kai wannan ba babban darasi. Kamar da na faɗa, rayuwar Shehu duka darasi ce, amma ina mana kira mu yi tarkizi akan wannan abun guda biyu. Tsoro mu cire shi, kwaɗai mu cire shi. Kuma wannan kwaɗan kowane iri kwaɗai ne na neman mu samu girma, kwaɗai ne na neman mu samu duniya, kwaɗai ne na neman in an gita a ce ga mu, duk wani irin nau'in kwaɗai cire shi. Shehu bai da wannan. Sannan kuma Shehu ya iya zama, ya iya mu'amala. Ko da ke daman wanda ya sanya alaƙa da tarayya duka ta zama lillahi fillah, ai shikenan. Daman suna cewa kullu suhbatin la lillah akhiruha inna lillah. To wannan ta sanya yau Shehu radiyallahu anhu baya duniya, amma wannan zai baka mamaki, har waɗanda ake gani kila abokan rigiman shi ne, amma kuka suke da hawaye, tururuwa suke su zo ta'aziyar shi, janazan shi. Kai, akwai wani a Ghana, limami ne daga limaman salafiya da ake faɗa, ɗalibi ne daga ɗaliban Madina.
Amma na ji yadda ya aiko ma wani malamin shi a Najeriya voice. Malamin ya tura voice a shi wani group da muke ciki. Shi ma malamin ba salafi ne a zahiri. Ya turo ya ce wannan ɗaya daga cikin ɗaliban su ne yana Ghana. Ya yi zaman Najeriya, ya tafi Kaduna, amma yanzu limami ne a Ghana. Na ji voice ɗin yana faɗa da Larabci, yana ta'aziyya, yana cewa kuma su a nan Ghana za su yi salatul ga'ib ga Maulana Sheikh Tahir radiyallahu anhu. Saboda wannan rashin al'ummar musulmin duniya fa dan salafiya ne. Suka yi sallar juma'a jiya, suka yi salatul ga'ib ga Shehu radiyallahu anhu jiya. Amma a duniya zaka ce kaman yan salafiya abokan rigimar shi ne, amma ba rigima bace ta ƙiyya shakhsiyar. Fahimta ce, yana ganin akwai abin da ya kamata su gyara su dawo, ba yana kin su ba ne shakhsiyar. Dan haka Shehu radiyallahu anhu ya iya zama, Allah ya ƙara masa yadda. Shi ya sanya yanzu jiya a nan Bauchi ba wanda babu, da mu Tijjanawa 'yan faiba, da sauran 'yan uwan sufaye, da 'yan izala, da 'yan salafiya, da 'yan kowa, da 'yan shi'a, da 'yan qur'ani zalla, kowa ba wanda bai zo ba. Kuma duk wanda ya zo kalma ɗaya ce a bakin shi: Allah ya gafarta wa shehi, Allah ya sa da shehi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara ma shehi yarda, Allah ya kusanta shi da annabi, Allah ya masa kyakkyawan sakamako. Har waɗanda in sun hau mimbari za su ce manhajin shehu ba na musulunci ba ne, ko manhajin shehu ba na sunna ba ne, amma yau sun zo sun ce Allah ya ba shehu aljanna. To daman wanda ba dan sunna ba, ba musulmi ba yana samun aljanna? Ashe wafatin shehi babban karamar da yana mana shine duk waɗanda suka daɗe suna yakan shehi, suna danganta shi da wata fahimta, to yau sun ƙaryata kansu, sun tabbatar shehi musulmi ne, ahlus sunna ne, shi yasa ma suke nema masa makoma irin ta musulmi ahlus sunna. So da haka wannan me yake nunawa kuma ya iya zama. Allah ya saka mu shehi da alkhairi, Allah ya ƙara masa yarda. Kira na na ƙarshe, shehi ya gama nashi. Wallahi dukkan mu ba wani abu da za mu zo mu dora sabo akan na shehi. Abu ɗaya ya rage mana mu yanzu, abin nan da shehi ya bar mana to mu riƙe, abin da ya gina mana mu yi gadi kar mu bari ya durƙushe, shine kawai abin da ya rage. Babban abin da na ga firan shi da BBC jiya ma, BBC sun sake maimaitawa shirin kusan malaman ku, aka ce menene yake faranta masa rai? Yace kasancewar shi musulmi, kasancewar shi mahaddacin alqur'ani, kasancewar shi dan ɗariƙa Shehu Tijjani, kasancewar shi muqaddami daga muqaddaman Shehu Ibrahim. Yace ba abin da yake tunawa ya ji daɗi kamar wannan. A cikin wannan babu wani cewa na samu ɗaukaka, na samu wadata, na samu mabiya, duk wannan ba abun kallo ba ne wajen Shehu. Musulmi, mahaddacin Qur'ani, dan ɗariƙa Shehu Tijjani, dan fayar Shehu. Na ga firar da BBC suke da wani jikan shi jiya, yana gaya musu, ya ce abin da shi yake faɗa, ko jami'a ya tura su ko ina, yakan ce babban abin da na ɗora ku akai shine tilawan Qur'ani da wazifa. Duk abin da za ku samu ya zama ƙari akan wannan. Amma in sai an raba ku da wannan dan ku samu wani abu, to ku baro wancan ku dawo min da nawa, dan ni na wanda na baku yafi kowanne. Saboda abin da shehu ya bar mana kenan, wasu cin shi na ƙarshe, mu riƙe alƙur'ani, mu riƙe ɗariƙa Shehu Tijjani, wannan ya ishe mu. An tambaye shehu aka ce menene babban burin kai? Ce in cika da imani. Allah ya kara musu yarda. Hakika duk abin da shehu ya nema wallahi ya samu. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu albarkan su, Allah ya ba mu hakurin jure wannan rishi, Allah kuma ya dora mu akan hayyan su mu bi bakin gwargwado. Allah ya kiyaye mu zamewa da taɓewa da canzawa a bayan su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya saka da alkhairi Maulana, mun gode. Masha Allah.